Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Wannan maganar da ka gaya min da gaske kake, Abdul ba dan sunna ba ne?
Ato, Hajiya, Abdul da kike ganin sa a kwararru aka haife shi. Kuma a haihuwan mata iskanci da rana. In za ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki. In kuma ba za ki shiga taitayinki ba, to sai a yi auren kare da ɗan mutum. Dan wasu karya ce. Ato, wannan zaɓi ya rage gare ki.
Me ya faru kika fito da ganki haka a hargitse?
Babu lafiya, Abdul. Wata guguwar masifa ce ta zo da take nema ta shiga tsakanina da kai.
Maryam, wace irin guguwar bala'i ce ta taso take ƙoƙarin shiga tsakanin farin cikin mu? Faɗa min dan Allah me ke faruwa?
Ina son kai min alƙawari za ka faɗa min gaskiya akan tambayar da zan maka, Abdul.
Na miki alƙawari. Duk abin da kika tambaye ni gaskiya zan gaya miki. Me yake faruwa, gaya min.
Ina son ka faɗa min gaskiya, asalinka ta hanyar aure aka same ka ko kuma ta haka saka.
Maryam, me yasa kika yi min wannan tambaya?
Na tambaye ka ne ina so in gane ƙarya da gaskiya. Ina so ka bambanta min fari da baƙi, Abdul.
Ni cikakken ɗan sunna ne. Aure aka yi aka haife ni. Wannan ƙanina ne. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ko ba haka ba ne?
A'a Abdul, akwai lauje cikin naɗi. Akwai wani ɓoyayyen sirri da baka san shi ba, Abdul. Ka ƙara bin diddigi akan asalinka.
Babu wani ɓoyayyen al'amari a rayuwar yayana. Yana da uwa da uba. Shi cikakken ɗan sunna ne.
Yawwa ɗan uwa, yawwa, kin ji ko? Kin ji ko? Ni ɗan halak ne.
Sani, mummunan labari ne ya zo min a kan shi, wanda zai iya dakatar da aurena da shi. Don Allah ku yi bincike don gano gaskiyan wannan lamari. Don Allah.
Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa.
Yaya. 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 Me yasa wannan magana take ɗaga maka hankali?
Sani, dole hankali na ya tashi. Domin a iya tunanina ba mu da uban da ya wuce mahaifinmu. Haka zalika Ba mu da wata uwa wacce ta wuce Umma.
Haka ne, ba mu da wasu mahaifa wanda suka wuce su biyun nan.
To idan kuwa haka ne, me yasa Maryam ta yi min wannan tambayar? Sani, ko dai akwai wani sirri wanda iyayenmu suka ɓoye a kaina wanda ni ba sani ba?
Babu wani ɓoyen sirri.
Na shiga cikin ruɗani, Sadiya. Domin idan har zargin da iyayena suke mawa Abdul ya tabbata gaskiya, to gaskiya na kaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai wannan bakin labarin daga ina ya fito?
Kawu ne ya zo ya samu Umma a gida yake faɗa mata.
To gaskiya Maryam akwai matsala. Tun da har kika ji kawu ya zo yi wannan magana, akwai kamshin gaskiya cikin wannan magana. Ya kamata kawu ki tsananta bincike domin ki gano me ke tafiya.
Kullum abin da nake yi kenan tun da labarin ya zo kunne na, amma har yanzu na gagara gane komai.
Cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa.
Yaya, a tunanina Maryam so take ta fasa aurenka, shi yasa ta ƙirƙiri wannan labarin.
A'a Sani, ba na tunanin haka. Ba ta tunanin Maryam za ta ƙirƙiri wani abu na ɓatanci a kaina domin tana sona. Kawai dai abin da ke tunani shine akwai wani mummunan al'amari da ake ɓoyewa a kaina.
So, lallai ya baka san mata ba, munafukai ne. Suna iya canjawa a cikin kowane lokaci. Ina da mai tabbatar maka, Maryam so take ta gujan maka. Shi yasa take neman mafaka wanda mutanen gari ba za su zarge ta ba.
Idan kuwa haka ne, to Maryam ta ci amanata, kuma ba zan taɓa yafe mata ba domin ta min ci amana mafi girma wanda ba a taɓa min irinsa ba a rayuwa.
A shawarce ka rabu da ita kawai, tunda ƙananun maganganu sun fara shigowa cikin lamarin.
A'a Sani, ba zan rabu da Maryam haka kawai ba. Ba zan yanke mata hukunci irin wannan hukuncin lokaci ɗaya ba. Ina so ka san cewa Maryam ita ce numfashina, ko kuma in ce ruhina. Maryam ta kai zuciyata ce wanda ita nake numfashi. Ita ke bugawa a cikin jikina. Ba zan iya rabuwa ita lokaci guda ba. Ina son ta sosai a cikin zuciyata. Zan da yi bincike akan lamarin har sai na gano gaskiya.
Zuciya da ruhi, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa?
Maryam, ya halatta iyaye su yi bincike akan auren 'ya'yansu don gudun me zai je ya dawo. Kada ki ga laifin kawo.
Sadiya kenan, kin san tsanaita bincike a addini haramun ne?
A'a, banda magana aure Maryam. Ke dai kawai mu yi addu'a zargin da ake wa Abdul ya tabbata ba gaskiya ba ne.
Ko da zargin da ake ma Abdul ya tabbata gaskiya, babu wanda ya isa ya hana ni aurensa domin ina ƙaunarsa.
Ƙarya kike yi. Bari in gaya miki, in dai ina raye a doron ƙasa kuma ina numfashi baki isa ki auri ɗan shege ba. Kin ji na gaya miki.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta bari damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Shin me ke faruwa?